Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra kashi na 42. Wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Gani suka yi Mustapha ya juya ya kalle ta ya ce sai yanzu. Sarina wacce take murmushi ta ce, ya haƙuri wallahi Adda ce ta aike ni, ni ma ina ta sauri zo in kama ka. Zahra wacce zuciyarta take ta tafasa kuwa sai kallon Sarina take yayin da wani mugun kishi ya rufe ta. Ko ba faɗi mata ba ta sani cewa wannan ita ce Sarina, domin kuwa tana kama da Adda Ummi sosai, har ma ta fi Adda Ummi kyau. Gani ta yi sun yi bala'in dacewa da Mustapha ta kowane fanni, domin kuwa Sarina kyakkyawar yarinya ce doguwa. Ta jikinta yana da kyau sosai. Hidaya wacce take ta kallon ikon Allah kuwa ji ta yi Mustapha ya ce, yau da ya ga ki ga kuma Angel ɗina. Cike da murna Sarina ta ce ba ta duko saitin windon. Zahra ta ce wow, gaskiya na yi farin ciki yau da na haɗu da ke. Ganin fuskar Zahra a murtuke ne ta ɗago ta kalle shi yayin da ta ce mai kai mata. Yana murmushi ya ce ni ban yi mata komai ba. Ƙara dukowa ta tana kallon Zahra ta ce ki haƙuri, dama fa baya jin magana kuma kin sani. Sai dai ki haƙuri don na san kina da kyakkyawar zuciya kamar yadda shi ma yake da ita. Zahra dai har yanzu fuskar ta a murtuke yayin da take ƙoƙarin danne hawayen da suke neman zubowa daga idanuwanta. A zuciyarta kuwa kamar za ta faso ƙirjinta saboda tsananin bugawa da take. Sarina da ganin Zahra tana shirin yin kuka ne ta kalli Mustapha ta ce, da alama ka ɓata mata rai, kaga fushin ma har ya shafe ni. Gaskiya ba yanzu ya kamata mu haɗu ba. Zahra dai juyawa ta yi ta kalli Hidaya, muryar ta ƙasa ƙasa ta ce, wai me yake jira ne? Hidaya ta yi murmushi ta ce ba komai, sannan ta tada mota. Mustapha ne ya kalli Hidaya ya ce, ki tuƙi a hankali, ki kula min da ita. Ya kalli Zahra ya ce my angel, na gode da ziyara, I love you, bye. Ji ta yi Sarina ta ce oh, gaskiya ina kishi, yayin da ya murmushi ya ce sai me. Ita dai Zahra gani ta yi Sarina ta buɗe ƙofar motar ta yayin da ya shiga ya zauna yana duba wasu abubuwan da bata samu damar ganin ko meye ba. A haka suka bar wajen wanda kuwa Zahra ta rushe da kuka. Har suka isa ofis kuwa kuka take yi tun Hidaya tana lallashinta har ta haƙura ta ƙyale ta. Mustapha kwance yake a kan gadon ɗakin shi yana bacci. Ƙarfe 10:30 na safe ne, amma yadda ɗakin ya yi duhu za ka rantse tsakiyar dare ne. Babu abin da yake tashi a ɗakin sai ƙamshi wanda ya gauraye da sanyin AC. Ya ba da wani yanayi mai daɗin gaske. Mustapha dai kwana ya yi bai yi bacci ba a dalilin wani plan da yake haɗawa wanda za a yi amfani da shi wajen wani mission da za su yi a can Port Harcourt. Wayar shi ce take ringing, wadda kuwa a ringing na uku ne ya sa hannu ya janyo ta. Ba tare da ya duba wanda ya kiran ba ya amsa, sannan ya kai kunnen shi ji na ya ce what? Ina kan hanya. Ya yi duvet ɗin ya rufa da shi yayin da ya tashi zaune. Ya dafa kanshi ya ce oh my God, me yasa take yi min haka ne? Wani abu mai kamar remote ya janyo daga kan bedside drawer yayin da ya danna wani button. Ban ankara ba na ga curtain ɗin ya yaye yayin da haske ya ratsa cikin ɗakin ko ta ina. Gani na ya sauka daga kan gadon ran shi a ɓace ya wuce dressing room ɗin shi ya yi shirin wanka, da alama fita zai je. Fita zai yi, to ina zai je oho. Ita kam zaune take a ofis ɗinta yayin da suke ta hira.
Alhaji Yusuf Usman Shanono wani babban darakta ne wanda suka haɗu jiya a Sahad Store inda ta je shopping. Suna cikin hirar ne banko ƙofar yayin da ya shigo rai a ɓace. Zahra da ya gani na yi. Ta dafe kai ta yi masifar jin haushin zuwan nashi. Ita dai ta rasa yadda za ta yi da Mustapha. Gaba ɗaya ya kore mata samarinta kuma gashi yau saura kwana 3 lokacin da Papa ya bata su cika. Yanzu haka maganar aure suke yi da wannan alhajin domin kuwa ya sanar da ita ko gobe take a shirye yake. Mustapha wanda ya shigo ofis ɗin a yanzu composing kan shi ya kalli alhajin ya ce, "Baba, zan faɗi maka maganar gaskiya." Ya nuna Zahra ya ce, "Wannan da kake gani ba auren ka za ta yi ba, cutar ka kawai za ta yi saboda haka take." Cike da mamaki Zahra ta miƙe ta ce, "Me haka?" Da sauri Mustapha ya juya ya kalli Alhaji Yusuf ya ce, "Ka ji ko? Ta kira ni da baby bayan ni ma haka ta min. An jima kaɗan wani zai zo ta kira shi honey, ƙila ma kai darling ta ce maka ko?" Cike da masifa Zahra ta ce, "Me haka kake min?" Ta kalli Alhajin wanda ya miƙe ran shi a ɓace ta ce, "Don Allah ka tsaya ka ji Alhaji, zan yi maka bayani." Alhaji ya daga mata hannu tare da faɗin, "Haba Daisy, wani bayani kuma wanda wannan yaron ya yi min yanzu nan da ban san abin da zai faru ba." Mustapha wanda ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ai kawai Alhaji ka kama hanya ka tafi, kar ka faɗa tarkonta. Ni ma yanzu haka zuwa na yi don mu yi settling saboda ita akan kuɗaɗenta da na cinye tun da ta yaudare ni." Alhaji Yusuf ya miƙa ma Mustapha hannu suka yi musabaha yayin da ya ce, "Na gode ƙwarai yaro." Ya kalli Zahra ya ce, "Ke kuma Allah ya shirye ki, na tafi." Ko da Alhajin ya tafi gani na yi ta fashe da kuka yayin da ta ce, "Allah isa tsakanina da kai." Yana dariya ya zauna a kan kujera ya ce, "Idan dai akan wannan dattijan da nake kora za ki dinga yi min Allah isa, babu matsala my angel." Cup of coffee ɗin da yake gabanta ya janyo ya kai bakin shi yayin da ya ce, "Koma dai meye, na yi farin ciki da na sanar da ke da na sanar da shi abin da ke faruwa kuma a gaban shi ma kin kira ni da baby. Hakan ya yi min daɗi." Ran Zahra a ɓace tana kuka ta ce, "Ka tashi ka bar min ofis ɗina, na tsane ka." Babu musu ya tashi ya ce, "I love you my angel." Gab da zai fita daga ofis ɗin ne ya ji tana faɗin, "Ai kuwa duk za ka yi haukanka ka gama, amma kamar yadda na faɗi maka don aure ka gwara na auri zaɓin Papa." Murmushi kawai ya yi bai ce komai bai fice. Hidaya ce ta shigo ta tarar da ita tana ta rusa kuka. A yanzu dai ba sai ka tambayi Zahra dalilin kukanta ba domin ba kowa ba ne banda Mustapha. Abin ma har dariya yake basu domin kuwa su gani suke kamar nuna take ba ta son shi. Hidaya wacce take zaune ce ta ce, "Yanzu muka gaisa da zai wuce, me ya miki kuma haka?" Zahra wadda take kuka ta ce, "Na gaji da abin da yake yi min." Daga nan ta ba Hidaya labarin abin da ya yi yayin da Hidaya ta dinga kwasar dariya abinta. Hidaya ta ce, "Gaskiya bebin nan naki fa ɗan rigima ne, da gaske na amince da maganar babe ɗin nan da ta ce baya jin magana. To amma ki ma ya aka yi kika kira shi baby a gaban Alhajin?" Zahra wacce take kuka ta ce, "Kawai dai suɓutar baki ne." Hidaya wacce take dariya ta ce, "Ai kam dai kullum haka zaki ta yi, har yanzu kina son shi, saura kwana 3, don Allah ki ba shi dama mu sha biki." Zahra ta share hawayenta sannan ta ce, "Hakan ba zai taɓa faruwa ba, zan amince da zaɓin Papa kawai, ko da kuwa yaya ne, ni ba zan taɓa amince mai ba." Hidaya ta ce, "Allah ya sanya alkhairi." Da yake ayyuka masu yawa suke da su a gabansu, nan da nan suka shiga aikinsu. Hakan kuwa ya sa ta rage damuwarta. Ba su gama abin da suke yi ba sai bayan magariba. A lokacin kuwa mijin Hidaya ya zo ya tafi da ita a dalilin ba ta zo da mota ba yau, yayin da Zahra ta kira Yunusa direba ta zauna ta zaman jiran shi. Sanye take zaune take a ofis ɗinta tana duba laptop ta ji an turo ƙofar, da sauri ta ɗago kai.
Don tabbatar da ƙamshin da ta ji, sanye yake cikin wando jeans da baƙar polo t-shirt. Sosai ya yi kyau wanda har ta kasa ɗauke idanuwanta daga kan shi. Tana ta kallon shi ne ta ji ya ce, "Na zo ne na kai ki gida." Cikin masifa ta ce, "Ka tafi ka bani waje. Na riga na kira Yunusa." Murmushi ya ce, "Ni na ce mishi ya zauna, zan ɗauko ki." Ranta ɓace ta ce, "Ban gama ba." Daga nan ta mayar da idanuwanta akan laptop ɗin yayin da ta yi kamar tana yin wani aiki ne. Gani na ya samu waje ya zauna yayin da ya zuba mata idanuwa yana jiranta. A ranta ne ta ce, "Ai ko za ka gaji ka tafi." Shi kuwa ko da ya ƙura mata idanuwa, soyayyarsa a can baya yake tunowa. Zahra ta canja sosai yanzu. A da fa duk abin da ya ce shi take yi ko da ba ta so, amma yanzu gaba ɗaya babu abin da take so irin ɓacin ran shi. Abin da ya sani shine tana son shi har yanzu. To tambaya a nan, idan har tana son shi, mai zai sa ta dinga yi mishi haka? Me dalilin canjawar ɗabi'unta a kan shi? Haka suka ci gaba da zama yayin da yake ta kallonta. A wannan lokacin yana kallon fuskarta ya ga ta gaji, saboda kar ta bi shi ne ta yi ƙaryar ba ta gama ba. Wajen ƙarfe 9:30 na ga ya kalli agogo sannan ya miƙe ya ce, "Lokaci ya cika." Bata ankara ba ta ga ya rufe laptop ɗin ya ce, "Tashi mu tafi gida." Cike da masifa ta ce, "Ba zan je ba." Gani ta yi ya zagayo ta gefen da ta zai duka ya ɗauke ta, wanda kuwa ya san ba za ta bari ba. Nan da nan ta miƙe ta ce, "Me haka?" Ya ce, "Mu je." Tana kumbure-kumbure ta jawo handbag ɗinta tana kallon shi. Ya bi socket ɗin ofis ɗin duka ya kashe sannan suka fice. Tunda suka kama hanya bai yi mata magana ba, ita kuwa sai fushi take yi. Gani ta ya ɗauki wata hanya daban wadda ba hanyar gidan Papa ba. Saboda girman kai kuma ta ƙi tambayar shi inda zai kai ta. Bata ankara ba ta ga ya shiga barrack bai tsaya ko ina ba sai a quarters ɗin barrack ɗin. Jiyowa ya ɗan kalle ta ya ce, "Ɗan bani minti 5 yanzu zan zo." Ko kallon shi bata yi ba har ya fita, amma yana fita ta sa mishi ido. Hango shi ta ya nufi ɗaya daga cikin gidajen quarters ɗin yayin da backmen ɗin da suke wurin suka dinga gaishe shi. Tana nan zaune ta hango shi ya fito tare da wasu su biyu. Gaba ɗayansu babu wanda ya kamo ƙafar shi wurin kyau da haɗuwa, sannan shi ne ƙarami a cikinsu. Ajiyar zuciya ta saki sannan ta kau da kanta ganin suna yiwuwa wajen. Bata ankara ba ta ji an buɗe ƙofar ta yayin da Kanal Iya Haya ya ɗan duko ya ce, "Yau dai na haɗu da amaryarmu." Cike da mamaki ta kalli Mustapha wanda ya kashe mata ido ɗaya. Murmushi ta ƙaƙalo ta ce, "Sannun ku, ina wuni?" Suka amsa yayin da Kanal M Fahad ya ce, "Gaskiya ta tafi da jinkirin nan ba banza ba, Allah ya sanya alkhairi." Mustapha ya ɗan murmushi ya ce, "Amin, na gode." Kanal A Yahaya ne ya ce, Amma ranar Friday ɗin za ta koma?" Ya ce, "Eh, insha Allah." Kanal M Fahad ya ce, "Kuma amarya za ta barka ka tafi?" Mustapha ya murmushi ya ce, "Eh, ai tana da yawan fahimta, za ta banni na tafi." Ita dai Zahra ta kasa gane abin da yake nufi. Ta rasa dalilin da ya sa Muhammad yake yaudarar ta shi akan maganar aurensu. Ji ta yi ya buɗe ƙofar baya ya ɗauko wani plain paper ya miƙa musu ya ce, "Wallahi kun hana ni bacci jiya gaba ɗaya dare." Kanal M Fahad ne ya ce, "Mun gode ƙwarai tafi da gaskiya ba za mu iya komai ba tare da kai ba." Ya dugo ya kalli Zahra wacce take ta sauraron su ya ce, "Amarya, a taya mu godiya. Domin yana ceton rayuka bawan Allah nan, a dinga kula mana da shi sosai da sosai." Murmushi ta yi ba tare da ta ce komai ba. Gani ta yi sun tafa hannu sannan ya ce, "Ok guys, Allah ya taimaka. Kar ku manta ku turo min update, Allah ya tsare." Kanal A Yahaya ya ce, "Insha Allah, na taya ka murna tunda ba za mu samu halarta ba." Ya ce, "Na gode." Daga nan suka yi ma Zahra sallama suka tafi. Ai kuwa Mustapha yana shigowa motar ta balbale shi da masifa. "Wai me haka?
A kan wane dalili za ka dinga faɗi ma mutane ni amaryarka ce, na ce maka kai zan aura? Murmushi kawai ya ce ya haƙuri my angel. Haka ta dinga masifa wanda kuwa bai ce mata komai ba, sai ma dariya da yake kwasa. Shi kan Mustapha ko dama can yana bala'in son idan Zahra tana masifa. Kyau take mishi idan tana yi. Da ta kula ma ya ta zama mishi abin dariya ne ta yi shiru yayin da take ta kumbure-kumbure. Haka ya kai ta gida ya sauke ta ya yi tafiyar shi. Wani ikon Allah kuwa tun daga ranar ba ta ƙara ganin shi ba, a yanzu kuwa hankalin Zahra ya yi masifar tashi ganin da gaske dai Fafa aure zai yi mata. Sosai ta shiga tsananin damuwa musamman da ta ga ana ta shiri. Ita kamar ga Allah ba ta son auren nan musamman ma ba ta ma san ko waye Fafa zai haɗa ta da shi ba. Ta yi mamakin yadda Mustapha ya fita batunta a tunaninta, yadda ya bi ya kora mata samarinta zai matsa mata akan ta karɓi tayin shi amma kuma sai ta ga gaba ɗaya ma ya ɗauke kafa daga zuwa gidan nasu kwata-kwata. Wani lokacin ta kan yi tunanin anya ba shi Fafa zai aura mata ba, idan kuma ta tuno Fadila ta faɗi mata ranar auren nata zai koma Italy sai ta kawar da tunanin. Ita kam abin da dai ta sani shine gwara Fafa ya haɗa ta da koma waye amma ban da Mustapha. To uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.